Maɗaukakin sarki ya samu daga cikin masu ƙaunar Allah da kuma masu ƙaunar Allah ɗin, domin malamai sun ce, ko in ce al'imamun Nawawi ya ce malamai na musulunci suna da abun magwaji na imani kamar yadda likita yake da stethoscope. Stethoscope likita zai sa maka shi a nan ya ji bugawar, ya ji motsin huhunka, ya sa maka ya ji buga zuciyarka, a sa maka a auna a ji bugun jininka. To haka masana Allah suke da shi suke gwadawa, wanda Annabi alaihi salam yake cewa al arwahu junudun mujannada, mata ta'arafat italafat wa mata tanakarat ikhtalafat. Wannan hadisin shine ma'auni, tunda Annabi ya gaya mana al arwahu junudun mujannada, mata ta'arafat italafat wa mata tanakarat ikhtalafat, da shi ake iya ganewa. Kowa ma da wannan hadisin zai iya auna kansa, shi ma ya zama likita. Rawuka haka suke, wannan yana fuskantar wannan. Yayin da aka sami fahimtar juna sai a dunkule, sai komai ya zama daidai. To yayin da aka wato manufofi suka yi daidai sai a dunkule ya zama daidai, amma inda manufofi suka saba sai ga an yi kai da gindi, ba za a yi daidai ba. To abin da Annabi alaihi salam ke nuna mana a nan, kamar yadda Aisha ta fassara, cewa idan muminai 100 suka zauna a guri, ya zama na 90 ne muminan, munafiki ɗaya ne. To yayin da munafiki izo taron, to duk gurin da baki da in ya zo in ya dinga hanga hangawa, in Allah da babu wanda zuciyarsa za ta yi mata daɗi ya zauna kusa da shi sai a gurin munafiki dan uwansa. Wannan ya faɗa mata ta'arafa da italafat, domin a manufarsa a can a cikin zuciyarsa da ruhi sun yi daidai, sai ji wannan shine yafi dacewa, sai ji nutsuwa, sai i zauna. Yace idan munafukai 100 suka zauna a guri, amma mumini ɗaya ne, mumini ɗaya ya shigo gurin, gaba ɗaya ba zai mar daɗi ba, sai gurin muminin bai taɓa ganin sa ko bai san shi ba, sai ji nan gurin ne yi masa daidai. Saboda haka ce duk ranar da wani mutumin Allah ka ji zuciyarka ta fara ɗan kyamarsa, to ka tabbatar sharri ya shiga zuciyarka. Domin da ka ji baka son sa, to an samu bambanci, an soma kai da gindi kai da shi. Saboda haka rigima ta afku kenan tare da kai. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka je gurin likitocin zuciya domin su yi maka maganin wannan, kada Iblis iketa ta. Da wannan hadisin ake iya ganewa, yayin da ka ji ka fara sukan wani na Allah, to sai ka tuhumi imaninka, ka tabbatar tunaninka ko kuma manufarka da tasa sun yi bamban. Domin Annabi ya ce in dai kun daidaitu to talafar sai a samu ɗinkewa, amma da an sami rashin daidaituwa to sai a samu kai da gindi, kuma al'amari ya riga ya lalace. To da shi ake gwada imani. Yayin da ka ji ka soma kyamar masoyin Allah, to imani ya riga ya shiga hagarari, rashin lafiya ta afku, watakila ana buƙatar ƙarin jini inda jiki ne. Yayin da ka ji wani maƙiyin Allah zuciyarka ta fara kwantawa da shi, to ka tuhumi imaninka. Tun masoyin Allah imani ya shiga garari, ƙaunar masoyin maƙiyin Allah imani ya shiga garari. Shi za ga mutanen kirki in suka haɗu da kafiri, ko da a kasuwa hanya za ta haɗa su, sai sun ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa bil qur'ani imaman wa bil ka'bati qiblatan wa bil mu'minina ikhwanan bari'tu min kulli dinin yukhalifu dinal islam. To sai sun faɗi wannan saboda suna gudun kada inuwar su ma ta so inuwar kafiri ranar gobe alkiyama sai an shiga garari. Wanda inuwarsa ta so inuwar kafiri, gobe alkiyama sai mutum ya shiga garari. Domin wannan abin sai ya tasiri. Kafiri ba abin ƙauna ba ne, mukiyin Allah ba abin ƙauna ba ne, musamman wanda Allah ya zo ya ce azanun minallahi wa rasulihi ila nasi wa wal hajjil akbar anna Allah bari'un minal mushrikin. Ya ce kira ne daga Ubangiji zuwa mutane, amma a ranar aikin hajji Arfa Allah yake son a gaya wa jama'a kiran nasa cewa mutane su sani Allah ba shi ba kafirai, ya musu bara'a, an yi walle walle, ba shi ba su, ya sallame su gaba ɗaya. Saboda ka zuciyarka ta soma kwantawa da wani makiyin Allah, to sai ka ƙoƙarin zuwa gurin likita domin a gyara wannan zuciya, a bata maganin za ta yi daidai. Wanda ta fara kin masoyin Allah, to sai ka ƙoƙarin zuwa da za a bata magani ta daidai, domin hadari ya riga ya fara shigarta. Wannan shine ɗan abin da nake ganin zan ɗan ce dangane da wannan.